نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan lokaci, wannan magariba mai tarin albarka ta daren Juma'a, abinda nake so da taimakon Allah subhanahu wata'ala na gabatar shine wa'yansu abubuwa daga cikin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo mana da shi na rayuwa. Domin Annabi alaihi salamu rayuwa yadda ya zo ya tadda ita barkatai take, to ya tsara ta ta zama kamar sarƙa, halaka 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 halaka, ya shishirya ta. To daga cikin halakoki daman ya fara da haƙƙin iyaye, su aka fara tabbatarwa. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, har izuwa ƙarshen abin da Ubangiji ya magana. Annabi da sai ƙara tabbatarwa, ya ja hankali akan kula da iyaye. Sannan ‘ya'ya su kuma yadda za a tarbiyyance su, a ɗora su kan hanya. Ubangiji subhanahu ta'ala yana cewa da mu: ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Yana za a kare kai, a kare iyali daga wuta wata mai ban mamaki wadda makamashinta mutum ne da duwatsu, su ita take ci. Sannan aka zo aka yi magana akan kuma haƙƙi na ma'aurata, sannan magana akan haƙƙi na 'yan uwantaka, sannan kuma magana akan haƙƙi na maƙotaka, sannan haƙƙi na musulunci. To akwai abubuwa da dama da Ubangiji ya tsarko Annabi alaihi salamu a kai. Akwai rayuwa ta yau da gobe ta mujtama, rayuwa ta society, ta al'umma, wanda idan ba a yi mata saiti ba zalunci ne zai dinga shiga da kuma cutatar da juna. To daga cikin abin da zan ɗauka a kai wannan ne zaman tare, abin da Annabi alaihi salam ya zo mana da shi, wanda aka canza abin da jahiliya suke da shi. Su a jahiliya an mutum zai shigo guri ko zai shigo gida, sai dai ce a baitul la'ana, shikenan, a baitul la'ana ko imsabahan, iya sallama su kenan. To Annabi alaihi salam Allah ya sanya ya musanya mun da assalamu alaikum, wanda ita ce sallama. Wannan assalamu sunan Allah ne subhanahu wata'ala. Sannan assalamu ita ce gaisuwar yal aljanna, sannan ita aka ajiye ta zama gaisuwa a tsakaninmu. Don haka ita sallama tana cin hadara ta musulunci, wato wayewa ta addinin musulunci, wanda duk inda za ka shiga to ita ake so ka yi assalamu alaikum. Shi kuma wanda zai amsa maka shi ma ya ce da kai assalamu alaikum ko kuma wa alaikum assalam. Ubangiji subhanahu wata'ala yana nusar da mu cewa idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi asana minha aw rudduha. Haka in kana so ka ce assalamu alaikum, ladan ka 10. In ka ƙara wa rahmatullahi ƙarin lada 10. In ka ƙara wa barakatu ƙarin lada 10. Ko shi ka faɗe ta lada 30 za ka samu. Sannan wanda zai amsa maka shi ma ya ce wa alaikum assalamu, ladansa 10. In ya ƙara da wa rahmatullahi ladansa 10. In ya ƙara wa barakatu ladansa 10. Ya samu 30, ka samu 30. Sannan wannan sallama ita ce sinadari na ƙaunar juna. Annabi alaihi ya nusar da mu cewa ba za mu shiga aljanna ba sai mun yi imani, ba kuma za mu sami imanin da zai zama tsanin shiga aljanna ba sai mun so juna. To sai ce ba na nuna muku abin da in kun yi za ku so juna ba, sai ce abshu salama bainakum, ku yaɗa sallama da aminci tsakaninku. To ita wannan kalma ta assalamu alaikum ɗin nan Ina so mu lura da ita sosai. Ita ba kalma ce kawai sirri mutum zai faɗa ba ta da manufa ba, ko kuma hororo take ba kamar fanko. Kalma ce dunkulalliya. In ka ce assalamu alaikum, duk wanda ka gaya wannan, ko a zaune yake ko a tsaye ko a tafe ko a gida ko a daji, kana ba shi tabbas cewa ransa yana cikin aminci, ba za ka cutatar da shi a ransa ba. Lafiyarsa tana cikin aminci, ba za ka cutar da shi a lafiyarsa ba. Sannan mutuncinsa yana cikin aminci, ba za ka cuce shi a mutuncinsa ba. Sannan dukiyarsa tana cikin aminci, ba za ka taɓa masa dukiya ka masa illa ba. Sannan duk mu'amalar da za ku yi da shi, to babu yaudara. Abin da ka faɗa a bakinka shine a zuciyarka. To shine ma'ana assalamu alaikum. Shi kuma in ya ce maka wa alaikum assalamu, shi ma ya baka irin wannan tabbas ɗin. To idan musulmi suna yin sallama da wannan manufa, ƙauna za ta shiga juna, a samu kuma lada, sannan zaman al'umma zai zama babu cuta, babu cutatarwa, ba munafunci, babu yaudara, kowa zai samu kwanciyar hankali. Daman abin da musulunci ya zo da shi yake so a samu shine a samu aminci, amincewa juna, wanda a lokacin jahiliya babu wannan amincin. Ko mahaifi ne ya kiran ɗansa, yana jin ya kiran sunansa zai fara zara takobi ya miƙe fuskanci uban da mai ya taho. Sai da aka cire wannan tukun aka sa aminci tsakanin mutane. To wannan amincin ina son mu sake fahimtarsa, mu dawo da shi. Ya zama duk lokacin da muka yi sallama da gaske muke, ba yaudara muke yi ba, domin Allah yana jin mu, yana ganin mu. In mutum ya sallamar yana nufin ya yaudara, Allah yana ganin sa, kuma akwai ran da mala'ikan ɗaukar zai kai masa shi. To da ka sai mu kula da wannan. Sannan Yahudu da Nasara sun yi iya ƙoƙarinsu sun cire mana amincewa tsakani da tsakanin juna. Ta ina suka cire? Ta hanyar ta'addanci. Za a zo yi amfani da mutumin da ba musulmi ba, kuma ya sa sunan musulunci, ya je ya wani ta'addanci ko ya dasa wani abu a mutu. Saboda haka daga jin wannan sai a ce ai musulmi ne. Sannan mutane a yanzu in sun ji abu ya afku ba sa tantancewa, da an faɗa musu magana za su hau kai su ga zauna. Wanda ake cewa in mafaɗin magana wawa ne, mijinta ba wawa ba ne, to yanzu an zama ɗaya. In mafaɗin wawa ya faɗa, to miji masu ya zama wawa. Duk abin da ya afku aka gani a zahiri ko sai mutane su yanke hukunci a kai. Har wannan rashin amincin ya shige mu yanzu. Idan musulmi ya zo ya sallama sai ga ɗarɗar ake da shi, ba inda zai je a karɓe shi. Wanda da duk inda za ka, komin dare, duk garin da ka je kai sallama za a karɓe ka hannu biyu, za a baka masauki, a kawo maka abinci da safe ka karya, inda kake so ka je a nuna maka hanya ka tafi. To yanzu ko babu wannan, kowa tsoron ɗan uwansa yake. To ya kamata mu lura da irin shirye-shiryen da ake mana, ana jefa mu akan rashin aminci, a tsara abu wanda yake conspiracy ne, maƙarƙashiya, amma sai mu ɗauka gaske ne. Kuma sannan sauran al'ummar tamu ko wanda ya kamata su dinga faɗakar da mutanen, sai gaba nan gurin ake nusar da mutane bayan abu ya afku wanda za a gyara. To da haka mu lura da wannan sallamar. To sai wani hukunci na biyu kuma shine hukuncin shiga gidaje, shine hukumul istizan, neman izinin shiga gida. To shi ma nan mafi yawan mutane maimakon alheri to ciko ne yake biyo mutane, gobe alkiyama fa biya za a dinga yi. An sanya neman izinin shiga gida ne saboda gani ido, abin da zai gani. Ina ma ju'ilal istizanu da ajalil basari, saboda abin da ido zai gani. Idan mutum ya je gida na mutane, to in ya je gida na mutane kuma shiga gidan kansa shari'a ta yi masa ƙa'ida, ba inda ifi zama kwanciyar hankali da nutsuwa da samun sakewa ga mutum irin gidansa. Duk inda ya je a duniya, in ya gama abin da yake, ba inda yake so sai da gidansa. To naka yana da iko a nan ya sakata ya wala, ba wanda zai takura shi. Akwai lokacai guda uku, salasu auratin lakum, bayan sallar isha da kafin sallar asuba da ko bayan yi sallar azhar lokacin baccin kailula. Wannan so ake a samu nutsuwa, kar wanda ya dinga zuwa gidajen mutane yana matsanta musu a daidai irin wannan gabar da ake yi. Yanzu wanda suke gamuwa da matsala ta irin wannan, irin mata masu juna biyu. Mace mai juna biyu tana buƙatar nutsuwa, amma mutane ba za su tashi zuwa gidan ba sai bayan sallar azhar.
Lokacin garjin rana, wanda lokacin da su kansu likitoci na masu haihuwa sukan so mace ta samu nutsuwa a wannan gaɓar, sai a zo kuma a matse ta. Ba ruwan mutane da cewa wannan gaɓar, wannan daidai gaɓar ba lokacin da ake zuwa gurin mutane ba ne, ana so a ba su su huta. Ko waya, masu hikima suna cewa wayan nan da ake ita kanta daidai wannan lokacin ya kamata a daina wa mutane. Bayan sallar azahar kar a yi wa mutum waya. Bayan an yi sallar isha mutum ya shiga gida kar a yi masa waya. Bayan an wato wajen sallar asuba kar a yi masa waya. To yanzu ko wanda yake zakakuri shine wanda in an yi mutuwa tsakiyar dare sai buga mutum waya. Shi wai shine hankalinsa wannan. A hana mutum bacci, shi kuma ba abin da zai iya a lokacin. To wannan yana da kyau mu kula. To sai in za a shiga gida sallama fa ake, assalamu alaikum, ba a huwanku ba, ba gafara dai ba. A huwanku ba sallama musulunci ba ce, gafara dai ba sallama musulunci ba ce, ba ama alaikum ba kuma, assalamu alaikum ita ake yi, za ka samu lada. To inda mutum ya je gida zai yi sallama, to kar ya tsaya daidai inda zai dinga hango cikin gidan. Idan ɗaki ne, kai ya tsaya daidai inda zai hango ɗakin, kaucewa ake yi, so da an sanya wannan sallaman ne saboda gani, kar ido ya faɗa kan abin da ba shi ake so ba. To sannan in an yi sallamar, to fa ba zai shiga ba sai an amsa masa. In aka ce wa alaikum assalamu, wannan ma ba za ta ba shi dama ya shiga ba. Ina so mu lura da wannan. Duk wanda kai wa sallama ya ce wa alaikum assalam, ba fa izini ya baka ka shiga ba, kar ka shiga. Wannan abin da hana ka ka gani za ka iya ganin sa, sai ya kintsa ya ce shigo mana, to a lokacin ne ya cancanta ka shigo. Amma in bai ce shigo mana ba, to za ka saba wa shari'a, ka zo ba kan yadda ake buƙata ba. Sannan mutum in ya sallamar, idan aka ko aka yi shiru, to kai ya sake nan take ɗan ƙara jan lokaci kaɗan sai ya sake yi. In ba ansa ba zai sake jan lokaci kaɗan sai ya sake. In ya uku ba ansa ba sai ya tafi, sai ya tafi. Wannan haka ake so. Wata rana Annabi alaihi salam ya taɓa zuwa wani gida, da ya sallama suka ji murya Annabi ce alaihi salam, sai suka maƙe murya suka ansa yanda ba zai ji ba, saboda albarkacin sauka a gidan. Sai ya sake ta biyu, sai suka sake maƙe murya suka ansa, albarka ta sauka a gidan. To a ta uku ne in suka yi bai ji ba to zai koma. Yana ta uku shikenan sai suka amsa. Suna ji saboda albarka ta shiga wannan kalmar da yake a gidan ila yawmul qiyamati, albarka ba za ta bi wannan gurin ba, ya kuma komai za a yi wa gurin. To saboda haka haka ake yi. Sannan idan aka je aka yi sallamar aka ce wane ne, to sai ka bayyana kanka. Kar ka ce ni ne, wannan gidadanci ne. Ni ne a'a, sai ka ce ni ne wane, da inke da za a gane ka. Ka gani fasta'anisu ko? Sai isti'inasi kenan, yanda za a gane ka, ka ce ni ne wane, yanda za a fahimce ka, to sai ka faɗa. To idan an ji kai ne wana, in aka ce koma, a yanzu ba ma buƙatar ganin baƙi, to sai ka koma. Kar ka ce an wulaƙanta ne, mutum je duk inda ya tsuguna ce yau na taɓa ganin wulakanci irin na wani ba. Na je gidansa ne sallama, na ansa, ya ansa ya ce wane waye, na ce ni ne wane, waye ce in koma. Sabon Annabi alaihi salamu ko har so suke su je gida su yi sallama a san su ne, a ce su koma. Saboda me suke haka? Dan su gwada kansu su ga suna bin Allah. Tunda Ubangiji ce in qila lakum murji'u farji'u huwa azka lakum. In aka ce da kai koma ka koma, shi fi tsarki gare ka. Tunda hukunci ne na Allah, mai gida yana da yancin sa yanda zai sake ya wala, in ya ce koma sai ka koma. Sannan in ya maka izini, duk abin da yake so ya kawwame sai ya kawwame, sai ce shigo. To in ka shigo kuma ba za ka yi masa bincike ba, me aka ajiye a nan? To sunan mutum wawa ko ma zalimi, domin cutar mutane yake da wannan. Me aka ajiye a nan? Wannan kaza. Musamman yan uwan miji, in suka zo gidan dan uwansu sun dinga wa matan yan uwansu wato uzurawa. Me ya ajiye kayan nawa yayana ne, na dan uwana ne, ba nako ba ne. Ba haka ba ne. Wannan wauta sunansa, ba hankali ba ne wannan, ko ba shari'a bace.
Gidan ɗan uwanki ne, amma baki isa ki shiga ke abin da kike so ba. Matar gidan ita ce da iko, ita Allah zai tambaya a gidan gobe kiyama ba ke ba. Saboda haka ba za a shiga a yi musu abin da aka dama ba. Dawan suka kawwame shi kenan. A je a buɗe mata kwabet, a buɗe mata durowa, a je shi ban a shiga cikin kicin a buɗe me kuka ajiye. Duk wannan ya saba wa shari'a. Ya kamata mu gyara wa'annan abubuwan, domin Annabi alaihi ya zo mana da tsari wanda za mu zauna lafiya. Duk wanda ya zo gama ya sani tsatsan mutane ne ba sanin ciwon kai, wanda suke kiyaye haƙƙin mutane ko suka san wato haƙƙin kansu. To wannan shi ma wani abu ne daga ciki, shine hukuncin istizan, a nemi izini ka shiga. To ina fatan dai wataƙila wannan saƙon ya isa mutane sun fahimci abin da ake nufi. To sai na uku shine hukunci kuma na duba mara lafiya. Shi ma shari'a ta zo da in an ba al'ada lafiya a je a duba mutum, kuma dubiyar a mazaunin ibada, saboda Allah ake zuwa ba don yin al'ada ba. Sannan in an je dubiyar kawai ake, ba consultancy ba. Wanda zai dubiya ba consultant ba ne, ba shi da iko, ba shi da haƙƙi da zai ba da shawara kaza za a yi, ba wannan shari'a ta ce yi ba. In ya je abu biyu kawai ake. Na ɗaya, in ya suka gaisa, kuma ba a tsawaitawa, suka gaisa to sai ya ƙarfafa masa gwiwa, ce ɗahurin insha Allah, wannan rashin lafiyar muna fatan ta zama wato kankarar zunubi, ta zame maka kafara. To kuma sai a roƙi Allah, Allah ya yi masa, asalullah al'azima rabbar arshil azimi an yashfiyaka, Allahu yashfika wa yashfi kafatan mardal muslimina. Shikenan ai wannan sai assalamu alaikum, sai a tafi, kafin ba a matsanta masa ba ko ba a masa wauta ba. To amma yanzu idan mutum ya zo duba mara lafiya, shi ma babban likita ne, ya ce ai kaza ya kamata a yi, kuma ya dage ya matsa. Sannan rashin lafiya sai ya kanta mota. In wata rashin lafiya ce kaɗan, sai duba wata mummuna da ake jin tsoron kamawa, sai liƙa mace, sai a wannan rashin lafiya taka kaza ce. To masu katobara ne yanzu, ba masu dubiya ba. Duk wanda ya je wannan katobara ya saba wa shari'ar musulunci. In mutum ya je sannuwa ne, Allah ya sauke, kuma Allah na kallon zuciyar mutum. In ya masa sannan yana marere cewa Allah ya ga zuciyar ba tausayi mara lafiya ke ba, munafiki ne shi. Sai zama da abin da kake faɗa a baki kuma shine a zuciyarka tausayinsa kake ji. Kuma in a ce asibiti ake, nan ma haka za a je a duba. Kar mata je su taru a shimfiɗa shimfiɗu, ana ta kawo abinci, amarori suna ta magana, wannan na yi, ana yi da mutane, ana ta abu. Shi kansa marasa lafiyan da wanda suke jiya da wanda suka je duba da na nesa, duk su hana su sakewa. Kuma abin dangololo, in masu asibiti suka ce ka a zauna, sai a ce ba sa ƙaunar mutane, amma ɓanna ake ba daidai ba. Wannan yana da kyau a ce hukumar Hizba ta kula da irin waɗannan abubuwan, domin munkari ne, ta kuma ɗora mutane a kan ma'arufi yadda za a gyara mutanen mu zama mutane suna kan gwadaban da Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗora mu, wanda ba za mu cuci kanmu ba, za mu cuci wani ba. Shi ma mu kula da wannan addu'a da ƙarfafa gwiwa, amma ba ba da shawara da kuma zama likita a dinga cewa kaza za a yi, nemo kaza ka haɗa da kaza, kaza za a yi, kaza za a yi, ko kuma abin da sai na'ura ta bincika, sai ƙwararre ya bincika ya gano meye. Wani kawai daga gani sai ya ɗora mutum wata cuta ko mun nauyin ta, ya ce ai wannan ce, daga nan ya firgita shi, ya sa ya kare a zuci. To Allah ya kiyaye mu. To sai hukuncin makotaka. Makotaka ita ma musulunci zaman kanta take, amma ta fi komai haɗari, ta fi wayar lantarki high tension haɗari. Domin Annabi alaihi salamu ya ce, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu. Na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba, na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba, na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba. Sai sabai suka ce, khaba wa khasira man ya Rasulullah, ya taɓe ya yi asara, waye wannan? Sai ce, man la ya amanu jaruhu bawa'iqahu, wanda makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba, bai masa sharrin ba, amma a ransa yana jin zai iya masa. In dai makocinka yana jin zaka iya cutarsa, to imaninka bai cika ba.
Sai ya yarda cewa duk abin da ka zo masa ba cutarsa za ka yi ba. Amma in dai za ka cuci maƙoci, to magana imani babu ita, bai cika yadda ake buƙata ba. Na Annabi alaihi salam ya ce Jibrilu bai gushe bai neman wasiya akan makoci har sai da na tsammaci wahayi zai sauka, Qur'ani ya sauka cewa idan makoci ya rasu to makoci ya gaji makoci, saboda ƙarfin haƙƙin da ake da shi. Saboda haka ana son haƙƙin makotaka ka kiyaye, ka kame gaburan cutar makocinka a aikace ko a baki. Kada harshenka ya dinga sukan makoci, kada harshenka ya dinga zagin makoci, kada a aikace ka dinga cutatar da makocinka. Kar ka kiwata wani abu da zai uzura wa makotanka ko ya uzura wa bakin da za su zo wurin makotanka, to kar ka yi wannan. Sannan bayan ka kiyaye baka cutatar da makocinka, to ka yi ƙoƙari kuma ka kyautata masa duk irin yadda za ka iya kyautatawa, kai gwargwadon ikonka. Sannan kuma in shi yana cutarka, to kai kuma ana buƙatar wato ka haɗiye, kar ka rama, kar ka rama, kar ka ce abin da ya maka shi za ka yi. Duk abin da ya maka, kowace irin cuta ce, kai yi masa alheri. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya saka maka da alheri kuma baka cutu ba. Domin akwai kiyama da za ta zo, raddul mazalimi zai zo fitar da wato cin zali. To a nan gurin aka zo sai ga mutum ba zai ji daɗi ba in aka ce za a kama shi da haƙƙin maƙoci. Saboda haka ko kaya ne na maƙocin ce ko cefanen gidan maƙocin yau zai wuce, ko ka dinga kallon cefana, ko ya tura yaransa su wuce cefane, ka dinga kallo, balle ka dinga ganin yau cefanen nasa ya yi gwaɓi-gwaɓi, yau kuma cefanen nasa ya zama cakwarkwar, shikenan kuma a so a sa fefansa ana to kar ka yi wa maƙoci irin wannan. In yana da ma'aikaciya take masa aiki a gida, to ita ma ko duba ta kar mutum ya dinga kallon ta balle sha'awa ta shiga. Kar ka dinga kiwon mage ta dinga tsallaka tana shiga gidan maƙota, 'ya'yansa suna firgita, tana tsoma musu baki a cikin kayan abinci, wannan cutatarwa ne. Kar ka sa mage a gidanka ta kori ɓerayen gidanka su je gidan maƙota, ka cuci maƙocinka, shi ma ba a buƙata, so ake kada cuta ta shiga. Sannan maƙoci daga dama, hannun gidanka na dama gida 40 suna da wannan hukuncin maƙotakar, gida 40 hagu suna da wani hukuncin maƙotakar, gaban gidanka gida 40 suna da wani hukuncin maƙotakar, bayan gidanka gida 40 suna da wancan hukuncin maƙotakar. Kaga ga 40 ga 40 80, ga 40 ga 40 80, ga 80 ga 80 160, to duk maƙota ne. Saboda haka za ga gari gaba ɗaya kuwa ɗan uwan juna ne. To kaga gidan da yake jikinka na ɗaya, shi kuma kaga gida 41 naka maƙotansa ne. Gida na biyu shi kuma gida 42 naka. Saboda haka duk gari za ga akwai maƙotaka. To in muka bi wannan hukuncin ba za mu cutatar da maƙoci ba, ba za mu yi wani abu da zai ɓata masa rai ba, kuma za mu taimake shi. In farin ciki ya zo za mu taya shi, idan wani abu na jaje ya zo za mu taya shi, idan wani abu na gudunmawa ya zo za mu ba shi gudunmawa, idan wata najada ne wani abu ya fi same shi na haɗari, za a zo maza maza a cuce shi. Wuta ce, gini ne ya faɗa, wani abu ne na ruwa, za a zo, amma ba da zummar a yi masa sata ba. Yanzu da yawan abu ya faru a gidan an shigo, to ƙoƙari yake a ga sirrin gidan kafin ka ce mai wannan sai a yi sata. Mutum in ya mutu, in ƴan uwansa ba su ankara ba, sai a zo a cika gidan. Shi kansa mamacin abin da yake aljihunsa za a kwashi kuma a fita. Wanda ya kamata mu gyara irin wa'annan abubuwan, ba daidai ba ne al'ummar musulmi na Annabi alaihi salatu wassalam su dinga tafi da irin wannan. To sai wata abin na kusan na ƙarshe da zan ɗan magana shine sinadarin zaman duniya, shine gaskiya da amana. Wajibi ne mu zama masu gaskiya, masu amana, saboda Annabi alaihi salam da gaskiya ya zo Qur'ani ko bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazala. Dan gaskiya Allah ya saukar kuma da gaskiyar ya sauka. Annabi alaihi salam ita ya tsare, alaihi salam ita ya raya, ita ya kare, ita kuma ya ɗora al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam a kai. Ya kamata mu tsaya a kanta, mu zama masu gaskiya a cikin mu'amalolinmu, masu gaskiya a harshenmu, masu gaskiya a alƙawuranmu, ko me za mu yi mu zama gaskiya muke. Sannan mu zama masu amana.
Duk abin da ya zo hannunmu mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu tabbatar amana ce, mu ba da ita yadda take. Duk abin da aka ba mu, in an zo karɓa ya zama ba gara babu zago, ba mutum ya cinye ba an magana ce don abu kaza bisa za ka matsanta mun. Ya kamata mu kiyaye wannan. Sai abu na ƙarshe, ita amanan nan wadda yanzu mutane suke nema su ɗauke ta da wasa, ba a ƙaramin abu ne mai haɗari barin cin amana. Cin amana ba ƙaramin abu ne mai haɗari. In mutum ya baka ajiyar kuɗi, to fa ka ajiye masa, kar ka taɓa masa, ko canji ka bayar. Dan ba ce ka ba da canji ba, ajiya ya baka, yanda ya baka ba gara ba zago, ka ce masa gashi. Idan magana ce kuka yi da shi ya ce maka amana, to sai ka fi kabari rufe asiri, don kabari akwai da zai buɗe, kuma kai ba za ka buɗe wannan maganar ba. Duk abin da mutum ya maka na amana, in dai amana ce to ka kiyaye ta. Haka ilimi, abin da ka sani ka tsaya a kansa, kar ka shigar da abin da baka da masaniya. To in kiyama ta tashi, daman za a zo da zumunta da amana su tsaya bakin siraɗi, kamar yadda masu jirgin sama sai da boarding pass. To boarding pass ɗin hawa siraɗi shine amana, zumunci. Wanda bai zumunci bai isa ya taka ba, wanda ba shi da amana bai isa ya taka ba. Sannan sharrin da amana, cin amana yake da shi shine za a nuna mutum gidan aljanna. Ubangiji ce gashi nan wane je ka, ga ta nan ɗoɗar, sai tafi, sai a ce masa amma akwai amana iri kaza tana cikin wutar hawiya, sai ce zai ɗauko. In ya ɗauko ta sai tafi aljanna, sai dinga bangaje mala'iku, tafi da tsalle sai ya dake cikin wuta, sai ya ɗauko ta, zai ganta yanda aka bashi. In kuɗi ne ya taɓa, in wani wata kadara ce ya taɓa, in wata kalma ce ya ci amana ya faslasa ta, shikenan sai ya ganta, sai ya sabo ta, sai yo sama kamar lifta, ya zo bakin gaba sai ta subuce, sai ta koma, haka zai rayu. Kuma hawiya ta fi kowace wuta zurfi, ita za a sa shi dinga wannan ya dawwama yana wannan abun a ciki. Saboda haka amana ba karama ba ce. Annabi alai sai har ɗaura alola sai an yi mutu ya gamu da wannan. In mutum ya zo yin alola yana bazo bazo, baya wanke gaɓoɓinsa su wanku sosai. Ana zuwa ita ma amana alola za a ce tana cikin hawiya, sai mutum ya shiga ya ɗauko ta, a ƙarshe ya shiga kenan, ya shiga ba zai fito ba, ya tsalle ɗaya faɗa sai ya dubu ba zai fito ba. Saboda haka ya kamata mu kiyaye amana. Harkar kasuwanci, sana'a, duk wanda aka ba kuɗi to ya kamata ya juya sai ya dawo da su yanda suke, kar ya taɓawa mutane dukiyarsu. In tallau aka bashi ya yi sallau, in tuƙau aka bashi ya tuƙau, duk abin da ya kamata a yi ya yi. Ba na manta wata shekara da jimawa lokacin da Buhari ya mulki wancan, akwai wani yana tuƙa motar Hiace, tuƙau yake, ubangidan nasa dattijo ne, ba ruwansa. Kullum ya zo balance sai ya kawo masa ₦50 a lokacin, sai ya karɓi, Allah sa albarka. Da na sai rashin lafiya ta kama direban, sai shi mai mota ya ce da kwandakta, kai ma ba ka iya mota baje ka tuƙa mana. Sai je tuƙa mota ya wuni. Da daddare sai ya zo ya kawo balance, sai ka 100,000, zai kawo ₦800. Ya ba sai shi, a'a, ai ba kai ne yaro na kai tsaye ba, ubangidanka ka wakilta, sai dai ka je ka kai masa kuɗin, shi zai kawo mun. To da ya zo sai aka yi rashin sa'a, bai gaya masa ya ba wa, ya kai wa mai motar ba, sai kai masa kuɗin nan. Da ya tashi kawo mai motar sai sake kawo masa ₦50, sai karɓa ya shiru. To sai da ya warke aka da ana ci gaba da harka. Sannan sai yaron ya ba shi labari, ce lokacin da baka da lafiyan nan, ai na je na kai masa kuɗin nan. Sai ce ka kai masa? Sai i. Sai ce a kai masa makullinsa. Ai bai iya zuwa ba. Daga nan ya bar tuƙin. Shi ko ya taɓa ce masa komai ba, yana kallon sa muciyin amana ne. To kafin a je lahira, to Allah ya kiyaye mu. Mu kiyaye. Sannan na ƙarshe, kiyaye haƙƙoƙin mutane. Kiyaye haƙƙoƙi. Duk wanda muka sana da haƙƙi, mu kiyaye haƙƙinsa, kan mu taɓa masa haƙƙi. In mun taɓa, Ubangiji zai fitar da wannan haƙƙin da muka taɓa, kuma an a kiyama ne ibadunmu za a ɗiba a biya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya taimake mu, Allah ya hore mana koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya hore mana ladabi Da zama da Annabi alaihi salatu wassalam. Allah hore mana riko da wato koyarwa ta addinin Musulunci. Allah hore mana takhalluq da.